Idan har Sheikh Jassim ya mallaki ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, to zai sayi Kylian Mbappe a wannan kakar wasan. Sheikh Nasser mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ya yi alƙawarin zai sayar da ɗan wasa Mbappe ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United idan har abokinsa hamshaƙin attajirin nan ya yi nasarar mallakar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Mbappe na da masaniyar hakan tun a watan Fabrairu kuma yana da ra'ayin buga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ke ƙasar Ingila ta kusa kammala ɗaukar ɗan wasan West Ham kuma ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila Declan Rice, mai shekaru 24, a kan fam miliyan 100. Mai horar da 'yan wasan Manchester City Pep Guardiola na shirin barin ƙungiyar bayan da kwantaraginsa zai ƙare a shekara ta 2025, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar RB Leipzig na son aƙalla fam miliyan 77 idan har Manchester City na son siyan ɗan wasan bayanta na ƙasar Croatia Josko Gvardiol mai shekaru 21. A nan kuma, Manchester City ta yi watsi da tayin Paris Saint-Germain na haɗawa da ɗan wasan tsakiya na ƙasar Italiya Marco Verratti da kuma mai tsaron raganta Gianluigi Donnarumma a ɓangaren yarjejeniyar sanya hannu a kan siyan ɗan wasan Portugal na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City Bernardo Silva, wanda Manchester City ta ƙi yarda da hakan. A nan kuma, Arsenal na fargabar cewar Chelsea za ta iya shan gabanta wajen ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton Moises Caicedo ta hanyar ƙara masa albashi wanda ya fi wanda Arsenal ɗin za ta bashi, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Mai tsaron ragar Kamaru Andre Onana shi ne wanda Chelsea ke son ɗauka a matsayin mai tsaron raga, yayin da Inter Milan kuma ke son a bata fam miliyan 50 a kan ɗan wasan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na ci gaba da tattaunawa da ɗan wasan Chelsea a kan ɗan wasan tsakiya Ingila Mason Mount, to amma har yanzu ba a daidaita cinikin ba, amma ɗan wasan na da ƙwarin gwiwar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, kuma inda ake ganin zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da fafata wasanni nan ba da jimawa ba. Bisa ga dukkanin alamu, da wuya Manchester United ta ci gaba da neman ɗan wasan gaban Tottenham Harry Kane, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Ingila wato Tottenham ba ta so ta sayar da ɗan wasan a gasar Premier League da ke ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta bayyana cewar ba ta da aniyar sayar da ɗan wasan ga ƙungiyar da suke hamayya. A nan kuma, Tottenham na shirin tuntuɓar Brentford domin tattaunawa akan farashin mai tsaron ragarta na ƙasar Sipaniya David Raya. Wakilin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta Saudiyya sun isa Paris a ƙoƙarin da suke yi na sayen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ɗan ƙasar Brazil Neymar. A nan kuma, a shirye Chelsea take ta bayar da Romelu Lukaku da ɗan bayanta ɗan ƙasar Senegal Kalidou Koulibaly ga Inter Milan domin ƙungiyar ta Italiya ta sayar mata da mai tsaron ragarta wato Andre Onana ɗan ƙasar Kamaru, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Sai dai kuma bayan gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Andre Onana ya bayyana cewar yana jin daɗin zamansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan kuma yana nan daram a ƙungiyar, kamar yadda ake ta raɗe-raɗin cewar ɗan wasan zai bar kulob ɗin a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, Newcastle na gaban Tottenham a gogayyar zawarcin ɗan wasan tsakiya na Leicester City James Maddison ɗan ƙasar Ingila, wanda aka yi wa kuɗi fam miliyan 40. A nan kuma, Tottenham ta kusa cimma yarjejeniya tsakaninta da golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford David Raya na tawagar Sipaniya, wanda Manchester United take fafatawa a zawarcinsa. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma Jose Mourinho, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal da ke ƙasar Saudiyya na zawarcinsa. Ƙungiyar ta kwaɗaita akan Mourinho ya koma ƙungiyar domin ba da tirenin na Gasar Saudiyya domin samun nasarori.